Sarauniya TV, tashar al'umma.
Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani dangi. Iye abun al'ajabi ba zai gushe ba a duniya. Komai in ka gani, kada ka musa ka je ka tambaya. Wataƙila sanin ka bai je gare shi ba in aka bibiya. Duba ga ‘yar ɗiya, duba ‘yar yarinya. Gadare ‘yar yarinya ce amma abun a tambaya. Iye tana da labari oh kummini, ni na ji labarin da an bani. Abin ya sani tunani har na nuni, abin al'ajabi har ya ɗauke ni. Ga dai ‘yan yarinya ba ta kai ta zo ba, shekarun ta kaɗan ne ba su taka ba, iya gani na ba ta isa yin aure ba. Abin al'ajabi ciki ne gare ta har ma ya girma. Abin al'ajabi waye mata cikin gane sai nema. Abin al'ajabi bai kare ba a
Shikenan an sallame ku. Wato dama laulayi ne kawai kamar yadda aka saba in ciki ya fara girma. So na rubuta magunguna na ba nasu za ta ba ku.
Yanzu doctor dai kana nufin dai barin asibitin nan zami kenan?
Ko akwai matsala ne?
A'a, babu wata matsala. Kawai dai ka san gidan babu kowa ne kuma babu wadda za ta kula da ita.
Wai dan Allah likita, babu yadda za a yi a raba yarinyar nan da wannan alaƙaƙan ne a zubar da wannan cikin?
Me yasa har yanzu kake maimaita wannan magana? Na gaya ma cewa zubar da cikin nan yana da haɗari fa. Wannan yarinyar da kake gani gwanda a barta ta haihu a ringa ganin ta a raye. Da ka je ka zubar wa da yarinya ƙarama ciki irin wannan a zo a rasa ta gabaki ɗaya. Ka bar wannan magana da Allah.
Amma ta gane halin da take ciki kuwa?
A'a, ba ta gane ba. Ai ban bari ta sani ba.
To likita, ɗan gaya min 'yan abubuwan da zan dinga tsammani sababbi daga wurinta wanda ban san da su ba.
As usual, kamar kowace mai ciki dai za ka ga wata cikin ya zo mata ba ta son wannan, wancan ba ta son da dai fitintunu dai kala-kala haka na ciki. To amma Mahmud, why not ba za ka ɗauki yarinyar nan ka mai da ita gun mahaifiyarka ba?
Eh, ni ma haka nake tunanin in ba da ita gurin Hajiya don na san babu matsala. Likita, don Allah don Annabi ina roƙonka kada ka bari zancen nan ya fita har mahaifin yarinyar nan ya samu labari.
Ko kusa, ka relax, ba wata ƙofa daga asibitin nan da za a fitar da sirrin mara lafiya ko wani majinyaci. Don't just worry yourself. Ai doka ne a ɗauki sirri na mara lafiya ko wani abu a ce ba a yi a nan. It's against our rule.
Sauƙi so baya jikin naki. Sannan. Ok, maganin ta ne? To, ba damuwa, bara ma in kira Hajiya ko? Assalamu alaikum. Hajiya, ina wuni? Ina gajiya? A lafiya kalau wallahi. Alhamdulillah ta samu sauƙi. Dama Hajiya wata alfarma nake nema. Na ce saboda yanayin jikin Suwaiba kuma da babu kowa a gida, da Allah in dawo da ita gurin ki mana saboda dan samu kulawa.
Ke, ki ji ni, ko kada ki kuskura ki karɓi yarinyar nan. Ina faɗa miki ne.
Hello? Hello?
Ba dai wata matsala ba ce ko?
Na dakta, ba matsala, ba matsala. Ba matsala, ba matsala. Ba matsala.
Tabbata?
Babu matsala. Bara mu je da ita. Bara mu je. Na gode.
To shi ke mu je.
Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani.
Haba Alhaji. Yaya hakan nan? Ya kake so yaron nan ya yi ne? Ya kake so ya zama? Da me zai ji? Hmm? Ka dai san gidansa babu mata. In bai kawo ta ba, ina zai kai ta? Ya zai yi da ita yarinyar?
Yanzu abin da nake so da ke, ki ɗauki waya ki kirawo shi, ki ce Amina ma ba za ta dawo ba. Sai an tabbatar da cikin nan ba nasa ba ne. Abin da ya kamata ki ɗauko ki faɗa masa.
Assalamu alaikum.
Abba, Abba, ko kai ma baka da lafiya ne? Abba, Abba, ina Anta Amina?
Ba ta nan.
Har yaushe za ta dawo?
Ba yanzu za ta dawo ba.
Mu kaɗai kenan za mu ta zama a cikin gidan nan.
Ina shirin ɗaukar mummunan mataki.
Kana ina?
Ina gidana.
Wato daga lokacin da muka shigo gidan nan ni da yarinya nan, na tabbatar cewar abubuwa marasa daɗi za su ci gaba da faruwa.
Mahmud, ina so ka gane wani abu, ba na so ka dinga damun kanka har ka zo ka kasa aiwatar da abin da yake da muhimmanci. Ba na so ka dinga rikirkita kanka. Ka tuna ko da yaushe wallahi tallahi ka ji na rantse ma ina bayan ka. Ina tare da kai 100%.
To shikenan, na gode.
Ka ba ta magungunan nan ta sha.
Na gode.
Abba, ni yunwa nake ji.
To me za ki ci?
Abu mai daɗi.
To ba komai, bara mu fita in je in siyo miki abinci, kin ci?
Abba, zan bi ka.
Suwaiba, ina kuma za ki bi ni? Ki kwanta ki huta, ba daɗewa zan yi ba zan dawo. Abinci kawai zan siyo.
Abba, gaskiya dan bi ka, tsoro nake ji.
Tsoro kuma Suwaiba? Kin ga ba daɗewa zan yi ba. Ɗan to shikenan, zauna yanzu zan dawo.
Abba, ni zan bi ka.
Shikenan Suwaiba, mu je.
Abba, na ƙoshi.
To shikenan, haka ake so.
Abba, baya na.
To sannu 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 sannu. Assalamu alaikum. Umma, ina wuni? Lafiya ƙalau Umma.
Yanzu kana ina?
Ina gida.
Baka je aikin ba ne?
Eh, ban je ba. Kin san ai na ɗauki hutun na ne.
To amma dai baka fita ai bakin ciki zai maka yawa kana zaune a gida. Ina Suwaibar take?
Suwaiba yanzu yanzu tana gida, yanzu muka gama cin abinci ma tare da ita. Ta shiga ciki. Kuma kin san Umma ai hutun shekara na ne da ban ɗauka ba sai yanzu sai na ɗauka.
To yanzu idan ka gama hutun ina kuma za ka yi? Ya za ka yi idan ka gama hutun? Ai ka za ka dinga zama kenan da damuwa. Ko? Ko kuma sayan abinci kaɗai ma ya ishe ka. To tsaya ka ji, yanzu abin da nake so da kai. Kaga dama gobe zan je ƙauye. Ka ɗauko min Suwaibar ka kawo sai in kai ta gurin gwaggon yara.
To, Umma, ni ko ina ganin cewa idan har aka kai ta ƙauye kamar mun ƙara yaɗa labarin nan ne mu kuma da muke ta son mu ɓoye shi. Kuma ita Yakumban Umma ai tana da abokan hira. Ni dai a nawa ganin ina ganin da mun batta a nan in ya so mu ƙara lalubo wata dabarar da za ta iya fiye mana.
To Allah ya kyauta. Ba za a kai ta ba ko? Eh to haka ne, ya yarda haka ɗin ne. To abin da nake so da kai yanzu, ka yi aure.
To, Umma, in dai shawara kike bani akan in ƙara aure, gaskiya gwanda mu haƙura. Kuma Umma, kin manta ne shi kansa auren ai yana tattare da bincike ne. Kin ga? Zuwa za mu yi dai mu ƙara tona kanmu asiri wurin bincike da za a yi ta yi a kaina. Sannan kuma wallahi ba na jin Umma zuciyata za ta iya zama da wata idan har ba Amina ba.
Allah, yanzu Amina kake so? Yanzu duk irin wannan abin da ma yarinyar nan ta saka ka, irin kuncin da ta saka ka, da wahalar da ta jawo maka. Amma ka ce da gaske santa kake yi? Ita kake so ka zauna da ita?
Wallahi ko Umma, ina nan ina jira in har matakin nan da ta ɗauka na cewar ba za ta dawo ba sai an gane cewar ba ɗana ba ne. To kuwa na san ba za ta daɗe ba za ta dawo.
Lallai, to Allah ya kyauta.
Amin Umma. Na ce Umma, ko za ki turo min da tuwo ne?
In aiko maka da tuwo? Me yasa baka da nace kai auren ba cewa kai wasu Amina ta dawo ba?
Wayyo cikina! Wayyo Allah cikina! Wayyo cikina! Wayyo Allah cikina!
A'a.
Wayyo cikina!
Suwaiba.
Wayyo cikina!
Suwaiba. Suwaiba. Jikin ne wai?
Wayyo cikina!
Jikin ne?
Cikina!
Sannu sannu sannu.
Wayyo cikina.
Mu je asibiti. Je asibiti.
Wayyo cikina. Wayyo Allah cikina.
A'a.
Yawwa dakta.
Lafiya?
To, tun da dai muka dawo, kaga nan muka tsauna muna shan shayi da ita sai ta shiga ciki. Ina zaune a nan kawai sai ihunta na dinga ji.
Bata zubar da jini ba?
No, ba ta zubar ba.
Abba, menene a cikina?
Suwaiba babu komai, ciwon ciki ne kamar yadda kowa yake yi. Kin ji?
Likita, mu je asibitin nan.
Ai wata 3 zuwa 5 haka za a yi ta fama. Kai dai ka dinga bata magunguna. Sannu Suwaiba, kin ji? Ai ina wucewa ne na ga motar ka na ce bari in shigo.
Eh, ina ciki yayi tun ɗazu. A nan fa, nan kaga rago biredin ma.
Je mana da Allah. Wallahi abin da sai tun da kaga Dr. Bello ya shiga gidan
Kai ba abin mamaki ba ne dan ka gan shi. Ka san abokan juna ne. Dan ka gan shi a gidan nan yanzu. Ba mamaki ai.
ba wani nan, ba wani nan.
Wallahi sai an hada da addu'a sosai. Wallahi sai an hada da addu'a sosai. A'a. Ba nan ne gabas ba, amma na ga wannan yana kallon yamma haka.
Malam mene ma kuma?
Munafiki.
Malam da Allah ka sake ni man da.
Munafiki.
Mene ma ne? Mene ma ne malam?
Munafikai ne. Ka gama munafincin?
Wannan sai ka ji min rauni haka.
Na ce ka gama munafincin? Ka gama munafincin?
Ka haka malam. Allah ya isa wallahi, kuma abin da kake gudu ya faru wallahi sai ya faru insha Allah.
Ka tsaya mana. Munafikan banza, munafikan wafiyan iska.
Mahmud, sai ka ji wannan rauni, ai ba ƙarfin kuɗi ba ne.
Ka ƙyale su, haka ake wa munafiki. Ganin ka kawai yayi. Ka shigo gurina shine aka zo aka yi sai an sa ido an ji wai menene ma ka zo yi. Abin da yake faruwa da ni kenan. Haka suke.
Allah ya rufa asiri.
Malam Barau, kai ne a gidanmu?
Ba wannan ta kawo ni ba. Zo nan. Zo ba. Zo nan mana. A? To a? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahmud.
Malaba,
Ashe labarin da ya zo min gaskiya ne? Ashe ciki kai wasu ba? Ashe ciki kai wasu ba?
ina so ka ɗan tsaya ka saurare ni tukunna.
Dakata, dakata, dakata! Ga duk alamu sun bayyana a jikin wannan yarinyar. Ka dubi cibiyar ta mana, ta riga ta tasa. Ka cuce ni Mahmud. Ka cuci rayuwata. Ka cuci rayuwar Suwaiba. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya tsine maka Mahmud. Allah ya Wallahi ba zan baka ba. Sai na ba haƙƙin. Sai na ba haƙƙin wannan yarinyar ko ina a duniya. Yamma. Allah ya isa.
Har yanzu baka bari ka bani wannan daman na yi maka bayani da za ka fahimta ba.
Na san abin da zaka ci. Mahmud, na san abin da zaka ci.
Za ka ce baka da masaniyar wannan al'amari, ko ka ce shirya aka maka. Dole ne sai ka nemi wata kafa da ka laɓe a wurin domin bawa kanka kariya. Allah ya isa, Allah ya isa. Allah ya isa.
Malam Abba, kada ka bari zuciya ta ɗebe ka, ka aikata ɗanyen aikin da za ka zo kana da na sanin shi nan gaba.
Mahmud, ina da na sanin baka amanar soyayya. Me yasa ka zaɓi ka yi da ƙaramar yarinya? Duk da cewa unguwar mu ɗaya da kai, duk baka duba haka ba. Ka cuce ni, ka sani ana iya yin kowace irin shirka domin biyan buƙata. Bayan ka lalata min ya kuma ka killace ta. Haba Mahmud, Allah ya isa. Ci gaba kai da bautar shaɗan da ita. Ina da labarin abin da ya samu mahaifinka har ya fushi da kai. Kuma ina da labarin duk abin da ya faru rabuwarka da matarka. Nuna kake Mahmud, Allah ya isa.
Don Allah Malam Abba ka tsaya maka bayani. Wallahi ba ni da niyya ko ɗaya a cikin raina na cutar Suwaiba. Na karɓi Suwaiba a gurinka da zuciya ɗaya. Allah shi ne shaidata.
Ka cuce ni, ka cuci rayuwata, ka cuci rayuwar Suwaiba. Allah ya isa. Mutum mana!
Malam Abba. Malam Abba. Malam Abba. Malam Abba. Malam Abba.
Abun al'ajabi, abun al'ajabi. Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani. Iye abun al'ajabi ba zai gushe ba a duniya. Komai in ka gani, kada ka musa ka je ka tambaya. Wataƙila sanin ka bai je gare shi ba in aka bibiya. Duba ga 'yar ɗiya, duba 'yar yarinya. Gadar yarinya ce amma abun a tambaya. Iye, tana da labari, oh kumbini, ni na ji labarin da an bani. Abin ya sani tunani har nai nuni, abin al'ajabi har ya ɗauke ni. Ga dai in yarinya ba ta kai ta zo ba, shekarun ta kaɗan ne ba su taka ba. Iya gani na ba ta isa yin aure ba, abin al'ajabi. Ciki ne gare ta har ma ya girma, abin al'ajabi. Waye mata cikin gane sai nema, abin al'ajabi bai karewa a duniya. Iye, iye, da za mu dangana ga Rabbana Allah wannan shi za ya fi dai. Abin al'ajabi, abin al'ajabi, abin al'ajabi ya dangana.
Ranka ya sa. Wannan shine suspect ɗinsa.
Okay. To, zauna nan. Zauna. Ah, bawan Allah, kai ne mahaifin yarinyar nan ko?
Ranka ya daɗe, ni ne mahaifinta.
Wace irin alaƙa ce tsakaninka da shi Muhammad ta sa har ka ɗau ‘yarka ta cikinka ka bashi?
Babu wata alaƙa mai zurfi tsakanina da shi illa zaman unguwa. Kuma na ba shi yarinyar ne sakamakon nacinsa da ya wurin yarinyar.
Kuma har ta saba da shi a dalilin haka. Da na yi dogon bincike, shikenan sai na ɗauka na bashi.
Daga nan fa?
To, shikenan sai na samu labari ga halin da take ciki na juna biyu. Na ɗauki ƙafa ta kanas ta Kano na je gidansa, kuma na tabbatar da abin da aka faɗa. Na ɗauki ‘yata ne gaba abuna, kuma na zo wannan station ɗin na shigar da ƙara akan cin zarafin wannan yarinyar.
Mahmud, ka ji abin duk da ya faɗa. Haka ne?
Eh, ranka ya daɗe, haka ne. Amma wallahi ban san ya aka yi wannan cikin ya faru ba. Ni dai na san Suwaiba ba ta da lafiya. Ciwo kuma ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To shi ne sai na ɗauke ta na kai ta asibiti. Asibitin nan kuma da muka je, asibiti ne ma na abokina. Aka dinga gwaje-gwaje na nemo musabbabin wace irin cuta ce take damun yarinyar nan. Wanda daga ƙarshe ne har aka gano wannan al'amari mai tashin hankali. Wallahi dalilin wannan al'amarin matata da ta ga sakamakon binciken da aka yi ta bar gidana.
To, bayan an ma bincike har ka gano abin da ka gano, sai aka yaya daga ƙarshe kuma?
To, hankalina ne ya tashi. Muka fara neman gano musabbabin wai menene ma ya faru kuma wane ne ya yi. To a wannan binciken ne sai muka gano Suwaiba ma tana ɗauke ne da ciki wata 2. Wanda ranka ya daɗe ka ga tun kafin ma na karɓo ta in dawo da ita gidana kenan. To hankalina ya tashi sai na ce wa likitan wanda abokina ne, na ce masa ina so a zubar da cikin. Sai ya ce tabbas zubar da ciki ga wannan ƙanƙanuwar yarinya haɗari ne ga rayuwarta babba. Wannan dai shi ne musabbabin tonon asirina har ya kawo mu zuwa nan gurin, ranka ya daɗe.
Shi ya sunan abokin naka?
Sunansa Dr. Bello Mai Sallah.
Malam, me kake nema cikin dalilan da ya sa ka kawo shi ƙara?
Ranka ya daɗe, ina roƙon a bi mana haƙƙinmu saboda mai ɗakinsa ma ta bar gidansa a dalilin tana zargin shi ya lalata wannan yarinyar.
Baba, kina da wani abin cewa ne? Domin abin da ya hana mu kai ku kotu, ba mu gama tattara dukkanin wasu bayanai da muke son mu miƙa wa alƙali ba ne.
Gaskiya ne. To, na san ba za a yi mamaki idan aka ji na ce zan kare ɗana. To, amma ina da hujja ne mai ƙarfi. Allah kuma ya sani abin da zan faɗa idan ƙarya ne, Allah yana gani. Kuma wasu lokuta rigar zargi tana shiga jikin mai gaskiya har ma ta yi masa daidai ya ɗanɗani hukuncin da ba laifinsa ba. Mahmud ya kasance mai zurfin ciki ne kuma yake zaune da Amina. Alhalin ba ta son shi, amma ba wanda yake gayawa. Kuma shi Mahmud ya tambaye ni kafin ya ɗauko Suwaiba ya gaya min. Mahmud yana fa da kuɗin da zai yi aure, kuma yana da kuɗin da zai sa a zubar da cikin nan ba tare da kowa ya sani ba. Amma ba a yi hakan ba.
Allah ya sauke. Baba, bari in kirawo shi sirikin Mahmud saboda na lura yadda ya ɗauki wannan abin da zafi shi ne ya hana shi zuwa wannan wajen. Ina ɗan zuwa da Allah. Hello? Yawwa Alhaji. Eh, mun gode Allah, alhamdulillah. Ga su nan ma muna tare da su.
Kamar yadda ka ɗauki alƙawarin ba za ka zo nan ba, saboda ba ka son haɗa fuska da shi wannan sarkin naka. To ban sani ba ko kana da wani abin cewa, tunda dai duk gabaki ɗaya gashi muna zaune da su.
To tsaya nan, dakata. Eh, naji. Saboda ba ta so ta ƙara ganin fuskar mijinta. Saboda ni ta shaida min cewa tun da aka ɗaura masa aure, ba su ma taɓa haɗa gado ba. Kaga kenan wannan dalilin yasa ya haike wa ƙaramar yarinya har ya mata ciki ko? To wannan ne ya sanya ni ma na bi ra'ayinta. Eh, ita yarinyar ba? Sai an yi bincike an tabbatar da cewa wannan cikin ba nasa ba ne ba, to sai a duba a gani ma in akwai yiwuwar komawan ta sai ta koma.
To ya Alhaji, ina ganin kalmar ka kamar akwai gyara. Bai kamata ka ce zuwanka nan police station ɓata lokaci ba ne ba. Domin ko babu komai har yanzu shari'a ta tabbatar masa da cewa sirikinka ne. Kuma na san idan da za a gama kes ɗin nan watakila ya zamanto ya yi free, yana dai tare da 'yarka.
To ina zuwa. To saboda me ya ɓoye sai da abokinsa ya faɗa? Me yasa ya ɓoye? Kai, ni fa magana wannan yaron bana son ma ni in ji ta. Kwata kwata ni ba wani abin da zan iya akan magana wannan yaron. Mahaifinsa ma kana ji ya ce shi ya ma tsame hannunsa akan dukkan al'amuran yaron nan.
Da Allah kaga Alhaji, mu nan ba hukunci muke ba. Mu nan bincike muke, abin da bincike nuna mana ya tabbatar mana mu ɗauka mu miƙa alƙali. Alƙali ne yake da iko ya yanke dukkanin wani hukunci akan laifin da ya gabata a gaban shi. Saboda haka ba zan tsaya muna ta ɓata juna lokaci ni da kai ba, kamar yadda kake faɗa. Sai an jima. Sannu kin ji yarinya. Kin ga, gaya min wanda yake miki wasa ko kuma yake taɓa ki.
Ranka ya daɗe, wallahi tallahi tsoro suke ba su. Ba sa bari su yi magana.
A baba, za ku yi haƙuri ke da shi da Allah za ku tafi. Kai, gobe za ku dawo. Amma idan kun tashi dawowa kar ka dawo da yarinyar nan. Saboda doka ta hana a riƙa zuwa da yara suna jin irin wayannan maganganun da ake. Ina fatan ka fahimta. Es baba! Baba za ku tafi, shi za mu aje shi har zuwa goben tukuna. Es baba, zo ka mai da shi.
Okay, sir.
Amma gaskiya ka burge ni sosai. Saboda duk da yana abokinka amma gashi ka ƙaryata shi.
Yallaɓai, sabida ba na yin ƙarya don rintsi, kuma ina ganin ai ban taimake shi ba in na yi haka.
Wato ka fi sha'awar hukunci ya hau kan shi ko?
To yallaɓai, ta yaya hukunci zai hau kansa ba a tabbatar da laifin shi ba?
To ai daga dukkanin irin bayanan da muke samu ko muka samu ya nuna cewar ya yi ta ƙoƙarin ka zubar da ciki amma ka ƙi aikata haka, kuma ka san cewar hakan aikata shi laifi ne.
Kai, sam Mahmud bai haka ba.
Saboda me ka faɗa haka?
Lokacin da aka kawo yarinyar nan, wato Mahmud bai tabbatar cewa tana da ciki ba. Ya kawo ta azumar ba ta da lafiya. To bisa bincike da muka yi muka tabbatar tana da ciki, Mahmud ya ƙoƙari ya yuƙura ya ce a zubar da ciki. Ni kuma na ce mishi a'a. Me yasa ya ce a zubar da ciki? Saboda yana so ya kare martabar auren shi kuma yana so ya kare rayuwar yarinya.
To kuma kai sai ka bashi wata shawara.
Cewa ne ba za a zubar ba saboda ya saɓa wa doka. Kuma daga baya ya accepting abin da na gaya mishi kuma ya rungumi yarinyar suke zaune tare da shi har yanzu. Da zumma cewa idan matarsa ma ta huce an gano bakin zaren zai ci gaba da zama da ita.
To amma an ce bai taɓa kusantar matarsa ba, shi yasa aka ƙarfafa zargi a kansa akan haka.
Ba haka ba ne, sai dai in ita ce ta ƙi.
Likita, Ta yaya ake gane uban jariri?
Sa. Akwai gwaji da ake da zarar an haifi yaro, ana gwajin 'ya'yan halitta wanda a turance muke kira DNA test.
Amma haƙiƙa muna cikin wani rikitaccen zamani wanda yake da son zuciya a fili. Ranka ya daɗe, a gaskiya ina ganin ba na ganin za ka min adalci. Duk da cewa ni ne na kawo ƙarar wannan mutumin. Amma ranka ya daɗe, maimakon a bi min haƙƙin ƴata sai ga dukkaninku kun mai da hankalinku akan mutumin da ake zargi kuma kuna nema ku wanke shi. Yallaɓai, to ka sani, inna Allah sami'ul basir. Allah yana ganin ka.
To, Dai dole in maka uzuri saboda halin da yarka take ciki. Amma na sani ranar da ka kawo ƙara ranar da sa aka kama bawan Allah nan ya kuma kwana a sel. To duk abin da zaka faɗa ni matuƙar zan tsaya yin aiki na tsakanin da Allah, wannan kuma kai ya rage gare ka. Saboda haka ko bindiga na ɗauka na sa na harbi bawan Allah nan Mahmud, taban dai da yake jikin yarka ba fita zai ba. Saboda haka haƙuri za ka yi, ita ƙaddara in ta samu ɗan uwa musulmi ya kamata mutum ya riƙa imani da ita.
Kaddara!
Ƙaddara.
Subhanallah. Jama'a! Jama'a la ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Haba da Allah, haba da Allah.
Ya haka?
Kai kai ba shi ba, sabon shi a sa shi.
Ai wallahi sai dai a sa shi a can Allah.
Muje muje muje.
Subhanallah.
Wallahi.
Haƙurana, haƙurana da nan ko?
Me haka? Da haƙoranka DPO suna nan.
Ka biya haɗa?
Suna nan, suna nan.
Es baba!
Sa.
Ka sa shi a sai?
Na sa shi sa.
Sa shi a sai ka zo.
Okay sa. Tashi mutum.
Ranka ya daɗe, kuma dukkan mu a sel ɗaya?
Eh? Es baba!
Sa.
Dubai Dubai. An yawa wani za ku samu ba? In duba haƙuran na hauka.
Ah, ba na kare sa. Ba abin da ya faru fa.
Haɓa. Ni kaɗai na san abin da nake ji. La ilaha illallah.
To ranka da zan baka shawara. Ai mu je asibiti.
Haɓa, wani irin asibiti? Dan wannan abin da ya faru, za a ce a je asibiti.
Ranka da irin wannan dukan sai dare yayi jikinka ya tsami ka zo kana mafarke mafarke ranka daɗe.
Kaga, da Allah ni duk ba wannan na can ba.
To ranka daɗe.
Ka je ka samu ka ɗau takarda ka rubuta statement na abin da ya faru da ni.
To ranka. To
Kana ji ko? Sannan ka kirawo ɗan uwansa a samu wanda zai zo ya karɓi belin shi.
okay sir.
Kuma dan Allah duk wanda ya zo karɓi belin shi, a gaya masa ni ba na buƙatar in ƙara ganin shi ya dawo.
Shikenan sir.
Shi wanda ya karɓi belin ya riƙa zuwa duk abin da ake ma ci gaba da yin kes ɗin.
To ba matsala sir.
Allah. Ina fama da kaina kana ta min dariya.
Ranka daɗe sir. Tunawa ne.
Eh. Kai.
Yes sir.
Kana ji?
Yes sir.
A sake shi ba.
To shikenan sir.
Saboda na san takaicin abin da aka yi yarsa ne ya sa shi wannan abu.
Gaskiya ne sir.
Ko alƙali ya samu buge shi zai yi.
Gaskiya ne sir.
Akwai mutanen da ba sa iya jure irin wannan abu.
Gaskiya ne.
Amma ka kula da kyau.
To sir.
Idan za a yi belin shi kar a karɓi komai ba.
A insha Allah.
Ka ba da shi free.
Insha Allah ranka daɗe.
Dan in wani abu ya sake dawowa wallahi akan ka zan wuce.
Allah shi kawo shawara da alheri ranka daɗe.
Sannan ita kuma yarinyar ku ɗauke ta ku je asibiti da ita.
Yes sir. To ranka daɗe.
A duba yadda aka yi aka shige ta.
To babu damuwa sir.
Saboda haka duk komai a rubuta a kawo mana.
Ba matsala ranka daɗe.
Yawwa.
Na gode sir. Allah ƙara lafiya.
Amin.
Sani sir.
Oh.
Abin al'ajabi, abin al'ajabi. Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani.
Yau.
Iye abin al'ajabi
Dakta, binciken naku ya gani?
Wato a binciken da muka yi, tabbatar bai nuna alamu an taɓa yarinyar nan ba. Hasali ma babu wata alama da ta nuna cewa an taɓa shigarta. Wanda na san hakan shine dalilin zuwan ku nan.
Ƙwarai da gaske.
Ina ganin dalilin shine abin ya ɗan samu 'yan watanni haka da faruwa. Don haka dai kamar yadda aka umarce mu da bincike dai ne
Zo mu tafi ofis mu ji me OC zai ce ba?
Gaskiya wata shari'a sai a lahira.
Yanzu ma ake
Shari'a duniya cike take da kuskure. Mai laifi ya fi kowa iya tsara zance.
Ranka shi daɗe, yanzu nake ƙoƙarin nake fatan ku ba shi beli.
Yanzu kai idan na ɗauki belin abokinka na ce gashi ka karɓa, kai ba za ka ce a'a ba.
To, ranka ya daɗe, abokina fa kwanansa biyu fa. Yau ai ko ba takarda na tafi da shi ko?
Amma kana sane da abin da ake zarginsa da shi.
Na sani ranka shi daɗe, amma har yanzu ai ba a tabbatar da laifin kan shi ba ko?
Yanzu me ake?
Bincike.
To ba mu gama ba.
Ranka shi daɗe, ai ina ganin cewa Mahmud fa ya kullu. Kusan kwana da kwanaki Mahmud yana kullu. Abin da nake so a duba ranka shi daɗe, ai duk gida ne.
Ita kanta yarinya 'yar unguwa ce, Mahmud shi ma ɗan unguwa ne, bayan layi fa, ga gida ga gida. A gani ranka shi daɗe, ai afuwa a ba mu shi.
Ai wannan dalilin shi yasa na ce ka taimake ni ka bani hujjar da zan dogara da ita in ba da belin wanda ake zargi da yin fyaɗe.
Ranka shi daɗe kenan. To ai ƙwarewar ka ce, Allah ya taimake ka, ita ta kawo ka wannan kujerar. In ma da wata hujjar ai ka fi ni sanin yadda za a yi. Mu dai a taimaka mana da Allah.
To wannan dalilin shi yasa na gaya ma na ce muna kan bincike mu kammala ba, amma idan ka takura mu zan ɗau fayil ɗin san tattara komai da komai in tura shi kotu. Kai ka sani zaman farko alƙali zai tura shi ajiya gidan gyara hali.
A'a, ranka shi daɗe, subhanallah, tuba miki dan Allah. A taimake mu, a taimake mu ranka shi daɗe. Tuba miki.
Idan muka shimfiɗa maka sharaɗai na karɓar beli za ka iya cikewa?
Of course zan cika ranka shi daɗe.
Ka yi alƙawari?
Insha Allah. Ai ina da obvious kadara, ni ne fa mallakin asibitin finance wannan clinic.
Shekarun ta kaɗan ne ba su taka ba, iya gani na ba ta isa yin aure ba. Abin al'ajabi ciki ne gare ta har ma ya girma. Abin al'ajabi waye mata cikin gane sai nema. Abin al'ajabi bai karewa a duniya. Komai in ka gani kada ka Musa ka je ka tambaya. Wataƙil sanin ka bai je gare shi ba in aka bibiya. Duba ga 'yar ɗiya, duba 'yar yarinya. Gada ne in yarinya ce amma abin a.
Allah sarki so sani soyayya. Allah Ubangiji ya sa yi aikin nan cikin sa'a. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sa a yi cikin sa'a ki taimaka.
Da Allah kai haƙuri ma ya
Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa. Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya. Allah sarki sauke ki. Allah ya sa a yi cikin sa'a. Allah ya sa a yi cikin sa'a. Allah ya sa a yi cikin sa'a. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya Suwaiba. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sa a yi cikin sa'a.
Dokta, yaya?
To alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya sauke ta lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ta samu ɗa namiji. Kuma da ita da yaron duk suna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
So abin da muke tunani za mu yanzu idan aka wanke yaron za mu kai shi ɓangaren da ake gwajin 'ya'yan halitta. So abin da nake so ku yi da Allah ku je reception ku jira ni gaba ki ina zuwa.
Za mu iya ganin ta?
A'a, ku je ku jira na ofis, ga nan zuwa.
Yaya? Bello.
Wannan shine sakamakon gwajin. Zai kai haƙuri, abokina.
Bello, me takardar nan take faɗa?
Hajiya, gwajin ya nuna wannan ɗan na Mahmud ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahmud! Mahmud! Me nake ji haka kamar a mafarki? Yanzu da ma cikin nan naka ne, Mahmud! Mahmud, ka ji mana. Mama, Allah wadanka, wallahi tallahi kuwa. Allah ba zai barka ba.
Wallahi tallahi ba ni ba ne. Wannan abin ya fi kama da almara.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wayyo. Allah, Allah kai ne masanin gaibu. Allah ka sauya min wannan mummunan mafarki da na yi zuwa abu mafi alheri a tare da ni. Allah ka wanke ni daga wannan zargi da wannan laifi da ake ganin na yi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mahmud ya ci a ce tuni ka rubuto min takardata. Amma na ga alaman har yanzu baka daina tunanin ko kuma baka daina mafarkin zan dawo gidanka ba ko?
Ba mafarki nake yi ba, ke ce kike yin mafarkin kin ɗau hanyar da zaki tozarta ni. Amma a zahiri da zaki farka da sai ki zaɓi a cikin guda biyu. Imma dai a ce ki dawo gidana da zama, ko kuma ki shirya hukuncin da za ki karɓa daga gurin mahaifinki. Sannan kuma daga ƙarshe sharaɗinki zai zama hujja a kanki don ba za a same ni da laifi ba.
Ai rana ba ta karya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Kuma da kake maganar mahaifina, kana tunanin zai kau da kai ne ya hukunta ni bancin yana ganin gaskiya? Bari ka ji, tun farko da na gaya masa bana son ka, wallahi da ba za a zo ana takaicin abin da kai ba.
Wai yanzu Amina, ina da wata makusa a jikina wadda za ta sa a ce mace ta tsane ni? Ke ce dai kawai da baki ɗauki zaman aure ko kuma aure ibada ba.
Mahmud kenan, aikin banza. Sai kuma aka gaya maka dan aure ibada ne sai in aure wanda bana so?
Good. Ba kya so na? Then tell me the reason.
Lallai iska yana wahalar da mai kayan kara. Mahmud, bari in gaya maka, babu macen da za ta so ka a yanayinka da irin halin da kake gaba ɗaya. Kai, Mahmud, bari in gaya maka, kai ka san wane ne kai? Ka tambaya ka ji in dai za a gaya maka gaskiya, to wallahi tallahi babu macen da za ta kula kama. Kai fa gaba ɗayanka a jawo ne. Banza mahaukaci soko. A ƙarshe ka rubuta takardata ka kawo mini, ko kuma ka bari sai ranar da Suwai ba za ta haifa maka abin da ka kunsa mata. Kuma this is my last call with you.
Yo ai duk wannan magana ce. Ni ba wannan ne nake magana ba. Saboda abin da nake nuna ma kai ba za ka fahimce ni ba ne ba. To ni ba nan na tsaya ba. Yauwa. Wannan shine magana kuro. Yauwa. Ka gani? Haba. Abin da nake cewa ka daina wahalar da kanka kana wani jeren giya zuwa nan gidan, ka dakata kawai. A jira ta haihu. A ɗauki yarinyar nan a kai wa likita. Ka je a yi gwajin jini. Wannan shi ne za mu yi amfani da shi. Idan ba ka da wani hannu a cikin maganar 'yan nan ko ɗan nan an haifa, shi kenan za ta koma, sai mu duba mu ga yiwuwar komawarta. Amma ba wannan ba.
In ban da abinka Alhaji, ka yi haƙuri mana. Ta koma ɗakinta ta zauna, in ya so in ta haihu sai a gwada jinin a gani, inda yiwuwar ta zauna to in ba yiwuwar ta zauna sai ta dawo gida. Amma ya kamata ta yi haƙuri ta koma a gidanta ko?
To ke da wasa kika ɗauki abu.
Alaikum salam. Ummi.
Na'am Umma. Umma, na daɗe cikin damuwa da tashin hankali. Na tabbata hakan na faruwa ne sakamakon mummunan abin da muka aikata da ni da Amina. Ƙawata, sai dai ki haƙuri. Ba zan iya zuwa lahira da haƙƙin wasu ba. Abba, mu muka yi sanadiyyar da ake wa Mahmud zargin cewar shi mazinaci ne. Sannan kuma mu muka yi sanadiyyar jefa rayuwar Suwaiba a cikin garari.
Haba Ummi, ya za ki mana?
Ki yi magana yadda za a fahimce ki dan Allah dan Annabi Ummi. Me yake faruwa?
Jinan yarinya, ki natsu, ki mana jawabi yadda za mu fahimce ki da Allah, kin ji?
Umma, da abubuwan da suke faruwa, ni da Amina mu muka yi sanadiyyar kasancewarsu.
Abin al'ajabi, abin al'ajabi. Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani. Iye abin al'ajabi ba zai gushe ba a duniya. Komai in ka gani, kada ka musa ka je ka tambaya. Wataƙila sanin ka bai je gare shi ba in aka bibiya. Duba ga ‘yar ɗiya, duba ‘yar yarinya. Gadare yarinya ce amma abin a tambaya.
Tumki hogi shaniyat. Kai, kai, kai,
Tana da labari oh kumbini, ni na ji labarin da an bani.
kai. To na fasa da kai.
Abin ya sani tunani har nai nuni, abin al'ajabi har ya ɗauke ni. Ga yarinya ba ta kai ta zo ba, shekarunta kaɗan ne ba su taka ba, iya gani na ba ta isa yin aure ba.
Tsaya cak ɗan koko, ka tsaya cak ɗan koko.
Abin al'ajabi ne gare ta har ma ya girma.
Suna tafe, su biyu, suna tafe, su biyu, suna tafe.
Abin al'ajabi waye mata cikin gane sai nema. Abin al'ajabi bai karewa a duniya.
Marabanku.
Bukata ce muke tafe da ita. Ita wannan ƙawartawa tana da wannan taccen aure da muke son a kashe mata shi. Sannan kuma ana ƙoƙarin a ga yadda za a yi auren ya mutu, sai muka gano cewa tana ɗauke da ciki na wannan mijin nata da muke son a kashe.
Shi wannan miji nata nacacce wanda take so ta rabu da shi, kuma shi ne take da cikinsa.
To wannan abu ne mai sauƙi, mu sarrafa ciki a gurinmu abu ne ƙanƙani. Mukan ɗauko ciki daga ko'ina mu kai shi ko'ina. Za mu iya ɗauko shi daga jikinta mu dawo da shi jikinki.
Ni kuma? A rufa min asiri, ni da bani da aure me zai haɗa ni da ciki?
Duk ma ba wannan ba. Akwai wata nataccen yarinya ne da ya kawo wancan gidan. Duk wani ƙofofin da nake nema na rabuwa da shi duk ta bi ta toshe.
Kuna ganin mu ɗauki cikin mu mai da shi jikin wannan yarinyar?
Dama za a iya ɗaukan ciki a maida shi jikin yarinya ƙarama? Ta yarinya ƙarama ce.
Tsaf kuwa, ba inda ba ma ɗaukar ciki mu kai, mukan ɗauko ciki daga wata duniya mu kai shi wata duniya.
Domin hakan zai yi a ɗaura mata.
In an yi hakan yayi?
Ina ga hakan yayi a maida cikin jikinta.
To in kuka je gida za ku shiga, kowa ta dangwali yawo ta lashi kafin ƙafarta ta shiga, za ku ga abin da zai faru, domin za ku ga wannan yarinya ɗauke da wannan ciki.
Shikenan.
Shikenan. Sai me?
Shikenan. Ya buƙatar tamu kenan.
She ƙananan bukatu ne da ku, mu mun fi so ku kawo mana kisa, a ce a gidan kamar mutum 40 za su mutu.
Kana ji na? Allah ya sauke. Mahmud, Mahmud ɗan arziki ne kai. Allah ya maka albarka. Abin da nake so da kai, don Allah shi kenan maganar nan ta ƙare. Yanzu kurin yarinya sai ta koma ɗakinta.
Baba,
Na'am.
yiwuwar da kuma damar Amina ta koma ɗakinta yana hannuna. Idan aka yi la'akari da irin mummunan wulaƙanci da izgilanci da tonon asiri da suka yi min tsakaninta da ƙawarta.
Abin al'ajabi. Iya. Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani dangi. Iye abin al'ajabi ba zai gushe ba a duniya. Komai in ka gani, kada ka musa ka je ka tambaya. Wataƙila sanin ka bai je gare shi ba in aka bibiya. Duba ga ‘yar ɗiya, duba ‘yar yarinya. Gata ne ‘yar yarinya ce amma abin a tambaya.
Sarauniya TV tashar al'umma.